Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau ma cikin ikon Allah mun ƙara samun darakta na Bayero Prime Concept game da wasu sabbin update da aka samu akan properties na kamfani. So ba za mu ja dogon bayani ba. Darakta, batun Renew Hope City ko Renewed Hope Estate da ake ta tallata kwanakin baya. Kamfani ya sanar da cewa akwai wato update da aka samu na farashin kayayyaki. So ba tare da dogon jawabi ba, darakta, me ke faruwa?
Ok, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka sani, mun yi bayani akan kashe-kashe na product na Renew Hope. Wannan gidajen da suke kashi huɗu, wanda akwai mai 3 bedroom flat, akwai mai 4 bedroom flat, akwai mai 3 bedroom terrace, sannan akwai mai 4 bedroom plus BQ duplex wanda stand alone ne. So shi kamfanin Renew Hope sun yi la'akari da yanayi na sallah babba da za ta zo, shine suka yi naming ɗin as a sallah bonus. An samu gagarumin ragi, an samu gagarumin ci gaba akan yanayin yadda biyan kuɗi yake. Ban sani ba, in ka bani dama zan iya ma bayanin kowanne a taƙaice.
Darakta, muna sauraro.
Ok. So wannan update da aka samu shine, kowa ya san gida mai 3 bedroom flat a da kuɗinsa naira miliyan 55 ne. Sannan kana da option na ka biya 20%, sannan ka ci gaba da biyan ragowar har zuwa wata 18 ko wata 24. So a wannan lokaci an rage naira mai dukan naira har naira miliyan 6. Yanzu gida mai 3 bedroom flat yana da kan farashi na naira miliyan 49, 49 million kenan. Amma with the conditions. Yanda conditions ɗin yake shine, farko za ka fara biyan 25% na 49 million, wanda shine zai baka naira miliyan 12,250. Idan ka biya 25% at once, sannan za ka biya ragowar 21, 25% a wata 4 after post payment na 12 million 250. Ɗaya ragowar 12 million 250 ɗin ana expecting ka biya ta a cikin wata 4. Sannan ita kuma ragowar wannan 50% ɗin, wanda ya kama miliyan 24 million 500, ma'ana miliyan 24,500, sai ka biya ta a cikin wata 18. So kaga a taƙaice dai gaskiya, duk wanda yake da interest kuma yake son ya mallaki wannan kadara mai daraja, ina ga an zo da yanayi mai sauƙi wanda insha Allah za a same ta cikin sauƙi. So wannan akan gida mai 3 bedroom kenan. Ban sani ba ko zan iya ci gaba da bayani akan
To kaman wataƙila yanzu misali kamar yadda kai magana, wannan ragi da aka samu akan misali da ka bayar na gida mai 3 bedroom ɗin nan, to kamar tsarin na kason da aka rage ɗin ya tafi sauran ma duk dai tsarin ɗaya ne, kawai yanayin kuɗin idan misali miliyan 55 ne, to kaso 15 aka rage. Idan gida mai bene ne, shi ma dai kaso 15 aka rage. Da haka abin ya tafi ne ko kuma ya abin yake?
Ok, eh, to ba ban ce ma kaso 15 ba.
A misali muka bayar.
Ok, to misali, kowanne gaba ɗayan su an yi ragi, don ma mu ɗan takaita abin. Kowanne an yi ragi. A taƙaice, gidan da yake da miliyan 55 ya dawo naira miliyan 49. Gidan da yake naira miliyan 65 ya dawo naira miliyan 59. Gidan da yake naira miliyan 70 ya dawo miliyan 65. Gidan da yake naira miliyan 100 ya dawo miliyan 90. So kaga na miliyan 100 an samu ragin miliyan 10, na miliyan 70 an samu ragin miliyan 5, na miliyan 65 an samu ragin miliyan 6, na miliyan 55 an samu ragin miliyan 6.
Sannan kuma kamar bayanin da ne na farko, dukkaninsu su ma suna kan wannan tsari. In dai kana so ka enjoying ɗin wannan solar bonus ɗin, so sai ka fara biyan 25% na kuɗin, sannan ka biya ragowar 25% a cikin wata 4, sannan daga nan ka ƙara dawowa ragowar 50% ka biya a wata 18. So wannan a taƙaice shine yanda tsarin Renew Hope yake.
To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, a daidai kan wannan gaɓar, idan akwai wanda ke da tambaya ko neman ƙarin bayani, zai iya sanyawa a nan comment section ko kuma akan lambobinmu da suke kan profile ɗinmu na Birock Prime Concept. Darakta, mu je ga batun M-Shell. Wannan sabuwar estate da muka ji ka darakta kai da kanka ka je kana ta babbaje haja a fili. An ce kuma an ƙara samun wani update a kai. Wani update ne mutane za su samu? Amma a ɗan yan matashi a gurguje da abu ya abubuwan suke, kuma wani update aka samu yanzu?
So alhamdulillah, kamar Mshel ko Mshel, as duk yanda ka ce daidai ne, Mshel Homes, wanda akwai Mshel Royal Garden wacce take a kan titin Yankatsari, immediately off Maiduguri Road. Wannan kamar yadda muka yi bayani a baya, estate ce mai daraja. Na gaya ma, wannan estate ce mai daraja.
To me yasa ta zama mai daraja da?
Yawwa, saboda actually gaskiya facilities ɗin da za a sa a wannan estate ɗin is amazing. Kuma me yasa suka zama amazing? Kasancewar za su zama kamar wani sabon yanayi yadda ake gudanar da normal estate a Kano. Normally a Abuja, duk wanda ya san Mshel Homes ya ga irin product ɗinsu, tunda Abuja akwai estate estates kamar almost 63 different projects. Amma wannan irinta a Kano from the company Mshel ita ce ta farko, wacce estate ce da za a akwai provision na drainage, kuma drainage ɗin closed one, a rufe take. Ka gane?
Wato hanyar magudanar ruwa kenan.
Yawwa, hanyar magudanar ruwa.
A rufe ma yake, ba za ma gani, balantana ka ce sauro ya dame ka.
Exactly. So ba za ka santa ba. Sannan gaba ɗaya cikinta kwalta ne, kowane gida akan kwalta yake.
Tun layukan da suka ratsa na gida da gida da kuma na shigowa cikin estate ɗin.
Sannan is fenced.
Wato an kewaye shi gaba ɗaya.
A kewaye take gaba ɗaya. Sannan akwai green areas, kowane gida, kowane layi akwai green areas ɗin da aka ware musu. Sannan akwai children garden, kamar gurin wasan yara. Sannan akwai mini stadium wacce manya bayan ka dawo gida ka huta, ka ci abinci, there's need of exercise, akwai buƙatar ɗan motsa jiki.
Duk dai a cikin darakta wannan?
So akwai A cikin wannan estate ɗin. Ka gane? Ga gate house. Sannan wiring ɗinta should be underground. To kaga ta zo da yanayi wanda Yes, of course.
Na wutar lantarki kenan kowanne?
Yes,
Wato ba batun ganin falafalai ɗin nan.
Sannan dukka akwai street light gaba ɗaya akan titunan da suka shiga gida zuwa gida, suka kewaye ita estate ɗin. So that is why na ce amazing, kuma very surprised the price ɗin da aka sa. Kaga ai ba price ne wanda za a ce yayi yawa ba.
To sai a yi matashi akan price, saboda wasu watakila wannan shine karon farko da suka kalli wannan bidiyon.
Well, so approximately akwai plot mai girman 50 by 50, ma'ana 250 square meter, wanda a yanzu price ɗinsa a yanzu da muke magana naira miliyan 8 ne da ɗari shida ba ɗari biyar. In fact, za ka iya cewa 8 million 599,500 naira. Wannan price ɗin idan za ka biya shi a cikin 3 months at all, za ka fara biyan 50% na kuɗin, sannan ka raguwar 50% ka raba shi a kashi biyu ka biya. Sannan akwai plot mai girman 100 by 50, that means 200 and 450 square meters, wanda yake akan price ɗin 17 million, should be 200, 17 million plus, right? To shi ma in za ka biya shi a cikin 3 months, wannan amount ɗin za ka biya, za ka fara biyan 50%, ragowar 50% ka raba shi biyu ka biya within 2 months. Amma in outright payment za ka yi, ma'ana Ka zo da kuɗinka.
Kuɗi hannu.
Yawa, kuɗi hannu. Ko ba haka ba, za ka yi enjoying ɗin discount na 2.5% akan wannan kuɗin
akan wannan kuɗin da aka faɗa na miliyan 8,600 nan. In ka zo za ka biya a dunkule ne kenan. Za ka samu sauƙi.
Za ka enjoy 2.5% discount.
Kaso biyu da rabi kenan.
wajen Almost 500,000, ko ba haka ba?
Na'am.
So update ɗin shine daga ƙarshen wannan watan, daga 1st of June, price ɗin plot ɗin nan za su ƙaru da kashi 15.
Dukkanin kowanne daga ciki.
Yes, so kaga wise investors shine duk plot ɗin da ka siya yanzu a cikin wayannan kwanakin, so ka ƙaddara cewa in ba lokaci ɗaya za ka biya ba, ka yi saving increment, wannan ƙarin da za a yi na kashi 15, ka cost savings kenan. Sannan idan kuma ka kalla ta wata fuskar, already ka samu ƙarin 15% na riba na kuɗinka. Irin wannan abin da nake yawan gaya ma, time value of money. Wannan 8 million a 600 ɗin, in ka buga ta 8 million 600, ka buga ta me 15% ɗinta?
Divided by 100 times 15 ko times 0.
Kaga ka samu ƙarin wajen miliyan 1,290,000, approximately miliyan 1.300.
Kenan wato darakta, mutum wanda ya riga ya siya, automatic kawai kai tsaye ana shiga wata mai kama ma ya fara samun riba.
Of course, of course, in dai Allah ya sa ka siya a wannan lokacin, ka samu wannan ribar. So kuma daman kamar yadda na gaya muku, shi wannan kamfani yanayin project ɗinsu subject to review ne. Lokaci lokaci ake reviewing ɗin price, kuma duk lokacin da aka yi reviewing price, in dai already kai ka riga ka shiga, it will not affect you, ko ba haka ba? In other word kuma, in ma ya affecting ɗinka, kai a matsayin riba zai zo maka. So officially already ka sami ribar kashi 15 ta kuɗin da kake ƙoƙarin ka sa. So wannan at least a taƙaice shine update ɗin, wanda actually ina ba da shawara ga 'yan kasuwanmu, ma'aikatan gwamnati masu capacity da ma'aikatan private masu capacity da al'umma gaba ɗaya da 'yan siyasarmu, duk wannan dama ce mai kyau, dama ce mai kyau da ya kamata kowa ya zo a ce ya yi ƙoƙari ya mallaki wannan. And at the same time, abin da zan ƙara ma, wannan estate ɗin gaba ɗayanta fa, gaba ɗayanta gidajen da za su kasance ko filayen da za su kasance a cikinta ba su kai 100 ba.
Gaba ɗaya kenan.
So kaga akwai magana ta scarcity of shi kansa a resources, scarcity of filayen, wanda duk lokacin da aka samu scarcity ga high demand da waye da sauransu, ka san magana ce ta daraja, ƙarin darajar guri da ba.
Gaskiya ne, kuma daɗin daɗa ma, kamar yadda in ka duba kwalta ce tun daga Maiduguri Road ta zo har ƙofar gate na wannan estate ɗin, saboda mutane da yawa suna magana hanya hanya, to wannan ga hanyar.
Of course. A wannan Wannan in terms of hanya baka da baka da Na.
tsaye. To darakta, abu na ƙarshe kafin mu karkare. Batun sabuwar Abuja. Mutane dai suna ta abin da kuma abu kamar ya taho fa gangara. Ya abin yake, darakta?
Eh, kana maganar sabuwar Abuja Langel kenan.
Kwarai da gaske.
Guri, ya kuke kiran guri irin wanda mai rahusa ne daraja? How do you call it? Guri ne Yawa, guri ne wanda yake kwasha-kwasha.
Kwasha-kwasha. Kwasha-kwasha.
200 kawai zaka bayar.
200, darakta, ka mallaki fili.
Of course, 200,000 kawai zaka bayar. Ya zamana kana daga cikin manya-manyan da za ka amfana da wannan estate ɗin.
To sauran kuma Darakta, ko a yanzu da aka tura 200 za a mallaka maka shi, sai ka warware.
Initial deposit kenan. Initial deposit kenan.